Wato irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wato ku tausaya wa ‘yan uwanku da suke a nan bayan ƙasa, Allah da yake sama zai tausaya muku. Wannan shine taken khutuba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu ci. ‘Yan uwa, akwai gaɓoɓi kamar guda huɗu da nake so in mana tsokaci kafin mu ci gaba. Gaba ta farko, kamar yadda na zo na tadda babban malami Sheikh Hassan Yusuf Al-Misri yana bayani kan wannan gaba. Babu ko shakka al'umma ta shiga wani hali a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, kuma ana buƙatar tausayawa da jin ƙai daga gwamnati, hukuma da jagorori da waɗanda Allah ya ɗora musu amanan al'umma a wuyansu. Ana buƙatar tausayawa daga wurinsu, musamman gwamnatin da aka yi kiranye cewa za a yi shugaba musulmi, mataimakinsa musulmi. Masu wannan gwamnati su sani, idan aka samu nasara, musulunci ne ya samu nasara. Idan aka samu gazawa, ko muna so ko ba mu so, sai an zagi musulunci. A yanzu haka ma abokan zamanmu suna ce mana no be Muslim Muslim. Mun sani cewa ko me aka yi su ba za su gani ba saboda wannan ƙiyayya, amma a kwatanta, bai daga cikin aikin malamai su kare ƙarya. Ba aikin malami ba ne kare ƙarya. Magana ta gaskiya, akwai gazawar hukuma a wajen magance wannan matsala. Don haka kira muke yi ga hukuma ta ƙasa da hukuma ta jihohi, ku ji tsoron Allah, musamman waɗanda kuka raɓe da sunan musulunci, kuka raɓe da darajar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kuka je inda kuka je. Ku sani Allah yana kallon ku, kuma al'umma ta sanya maku idanu ta ga abin da za ku yi. Bai kai kwana ɗaya ko biyu ba nake kallon wani clip na shugaba Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullah. Ana ganin kamar malamai ba sa gaya wa shugabanni gaskiya. Ni na saurari wannan clip, shugaba Balalau yana irin wannan bayanin ga shugaban ƙasa da waɗanda suke jagorori gaba ɗaya, su kula da al'umma. Malamai suna faɗa musu. Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ya saka masa da alkhairi, bai kwana biyu ko uku ba na saurari wannan bayani nasa, yana tunatar da shugabanni. Kai, malamai suna yin iya bakin ƙoƙarinsu. Jiya jiya ina sauraron Sheikh Kabiru Gombe, suna tunatar da shugabanni. Ba dole ba ne sai malami ya ci mutuncin shugaba yake nuna ya isa masa da saƙo. A'a, abinda ake so kwalliya ta biya mai kuɗin sabulu, bi ma'ana saƙon ya kai gare shi. Waɗanda ke kewaye da shugabannin ba su faɗa musu gaskiya, amma malamai suna yin bakin ƙoƙarinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shugabanni kunnen jin wannan koke na al'umma. Ana buƙatar tausayi daga shugabanni a wannan hali. Abu na biyu, ana buƙatar tausayi daga 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. Manzon mu Annabi Muhammad yana cewa ahabballahu ta'ala abdan samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara. Allah yana son bawa mai sauƙi idan zai sayar, mai sauƙi idan zai saya, mai kyautatawa. Wani shagon ragin ₦20 kawai yayi, amma sai a yi doguwar tafiya a zo shagonsa a siya saboda ya yi ragin 20,000, saboda ya tausaya wa bayan Allah. Ba zan faɗi gari ba, amma ɗan kasuwa ne ake bayanin ya sai buhun siga sama da buhu 10,000 ya ajiye saboda harin azumi. Tun musulmi ne mai sallah, ba arne ba. Tun siga yana 31,000, yanzu siga ya kai kusan 80,000.
Buhun siga a yanzu an yi lissafi zai ci riba ta sama da miliyan 80. Wannan riba babu albarka a cikinta, saboda babu tausayawa bayin Allah, babu jin kai, babu tausayin na ƙasa. Wannan shi ake kira jari hujja. Da siya kake kana siyarwa, wannan miliyan 80 kana iya samun ta ba tare da ka cutar da wani ba. Ka saya, ka siyar, da ma ba za a shiga wannan fitinar ba. 'Yan kasuwa da kuka sai abinci kuka ɓoye, idan ba ma ganin ku, Allah yana ganin ku. Idan mu ba mu ganin ku, ba mu iya muku komi, Allah yana ganin ku. Gwamnan Kano, Allah ya saka masa da alkhairi. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, zama da ya da 'yan kasuwa ya saurare su, alama ce ta wannan jagora ne na gari. Menene matsala? Me kuke so a yi? Ku ba mu bayanai don a zauna da 'yan kasuwa a ji daga wurinsu su ma ya aka yi al'amura suka ƙwace haka a ƙasa. Sannan barazanar za a buɗe wurare a fito da abinci barazana ce da ya dace kowane shugaba, kowane gwamna ya yi a jiharsa, saboda ɓoye abinci mummunar ɗabi'a ce. Allah baya son masu ɓoye abinci don cutar da bayin Allah. Allah baya son haka nan. Don haka ya ku ‘yan uwa, muna kiran ku ‘yan kasuwa, ‘yan uwanmu ne ku a musulunci. Muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa bayin Allah. Yau ɗan kasuwa yana kiran waya ya ji cewa menene babu shi a kasuwa, sai ya ƙara masa kuɗi. To muna kira ga 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa bayin Allah, kuma Allah zai tausaya muku. Muna muku nasiha. Gaba ta uku, tausayi daga al'umma, kowa gwargwadon ƙarfinsa. A yanzu mun zo lokacin da idan Allah ya hore ma ko yaya ne, ka duba wanda gwiwarsa ta kai ƙasa ka taimaka masa. Wallahi jama'a, Allah kaɗai ya san waɗanda suke kwana da yunwa. Allah shi kaɗai ya san adadin waɗanda suke kwana da yunwa, musamman daga arewa. Idan yanzu zan nuna maka a wayata, a rana ina samun text message da saƙonni daban-daban, wata ran ma sama da guda 20. Mutane ne suke neman taimako. Wani wannan riga yake gani ko ɗaɗɗa, bai san duka ba haka ba ne. Kuma yana da gaskiya, yana da gaskiya, bai san ranar Juma'a ba ne kawai. Kila yana hangen cewa ko da ba a da abin da za a bashi, ana da hanyar da za a yi mashi ya samu. Shi abin da idonsa ya hango kenan. Yadda muke sanin matsalolin al'umma da halin da suke ciki, abin ba kaɗan ba ne. Kullum aure yana yawan mutuwa saboda mummunan yanayi. Mazaje suna guduwa, suna barin mata. Wasu matayen su fada halin karuwanci ba don sun so ba. Wasu zawarawa, idan ka ga bazawara mara miji tana karuwanci, ba ɗirka mata zagi za ka yi ta yi ba, kai mata addu'a Allah ya bata mafita, Allah ya fidda ta daga wannan mummunan hali. Mijin ya rabu da ita, uban baya da ƙarfin riƙe ta, jiya ba yau ba, an wayi gari sai ta ba da kanta ta ci abinci. Ba kowa yake da imanin da zai riƙe kansa ba. Imani da kake gani ba ƙaramin abu ba ne. Don haka idan mutum ya shiga wani hali ga rauni, ba abu ba ne da ake so a yi, amma ana samun kai cikin mummunan yanayi. Wato an shiga halin ƙaƙanikayi fiye da yadda kake tsammani, fiye da yadda kake zato. Fatanmu shine kowa ya yi ƙoƙarin da yake iyawa, ƙadarul istita'a, mu taimaka wa juna. A wannan lokacin ne za a yi gwajin imani. Wane ya ɗan ɓantala ya ba wane, wane ma ya ɓantala ya ba wane. Allah ya kawo mana sauƙi. Abu na ƙarshe da zan yi tsokaci a kai, mun ji cewa zanga-zanga ta ɗan ɓarke a wasu jihohi kamar jihar Naija da wasu yankuna na jihar Kano. Mata na fitowa, maza na fitowa, yara na fitowa. Babu ko shakka A dai shekara kusan 20 zuwa yau ba a taɓa shiga hali irin wannan ba, ga talauci ga masifar tsada, amma wannan baya halasta zanga-zanga. Musulunci, zanga-zanga a musulunci haramun ne. 'Yan demokaradiyya su ne suke halatta zanga-zanga, suke yi, suna halattawa. Ita zanga-zanga mafi yawa ba ta karewa da alheri, abinda take haifarwa ya fi munin halin da ake ciki. Zanga-zanga ba alheri ba ce, mu kiyayi zanga-zanga. Idan aka yi zanga-zanga ana samun wasu mutane marasa kyakkyawan manufa su shiga rigan masu zanga-zangan su aikata mummuna aiki da sunan masu zanga-zangan. Sai a wayi gari ƙasa wato ana cewa gara jiya da yau, kamar yadda ya faru a Sudan, kamar yadda ya faru a Libya, kamar yadda ya faru a Syria da sauran wurare. Don haka zanga-zanga ba alkhairi ba ne. Manzon mu Annabi Muhammad ya gaya mana cewa za a samu wasu miyagun shugabanni masu son kai. Ya Rasulallah, ba za mu fito na fito da su ba? Ya ce a'a, matuƙar suna sallah ku yi haƙuri. Matuƙar suna sallah, annabi ya ce ku yi haƙuri. Ko nawa aka cuce ka, idan Annabi Muhammad ya ce ka yi haƙuri, za ka yi haƙuri ko ba za ka yi ba? To mu muna yin haƙurinmu ne. Malamai da suke hawa mimbari su ce kar ku yi zanga-zanga, ba kare gwamnati ake ba, kuma wallahi ba su ba mu ko kobo ba, mun ma fi ku jin haushinsu. Amma tun da bai halatta ba ta kowace irin hanya, bai halatta ba ta kowace irin hanya, mu yi haƙurin shine alkhairi. Idan muka ƙi yin haƙuri, za a zo garin neman gira za a rasa me? Za a rasa ido. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Abinda muke nuna wa shugabanni, Allah ka ba su ikon gani su gane su kuma aiwatar da abin da yake daidai. Abinda ake nuna wa mabiya, Allah ka ba su ikon gani da kuma aiwatar da abin da ake kiransu a kai. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shirye da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba ka taɓa samun mai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya sai Allah. Lalle Annabi Muhammad bawa ne na Allah kuma jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyoyinsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama, wato sahabbai kenan. Bayan wannan, ya ku ƴan uwa masu daraja, mu sani Allah ya riga ya raba arziki. Yauwa, duk yadda kai ba ka iya kai irin Dangote, ba lallai ba ne Allah ya kai ka wannan. Zaɓi ne na Allah, shi ma ya fi wani, wani ya fi shi. Allah ya sanya bayinsa mutafawuti, wato wani ya ɗaran ma wani. To kaji, wani ya ɗaran ma wani. A lokacin da kake ganin talauci ya dame ka, wani shi ko abin da yake nema, ina ma da zai samu idanu irin naka ya je neman abinci. Shi bai da ido, makaho ne, baya da ido. Kai ko ga nan kana gani, shi baya gani. Wani baya da kafa, wani baya da hannu, wani bai da lafiya. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad idan ya ga wanda Allah ya jarabta da wata nakasa, sai ya ce alhamdulillahi alladhi afani min mabtalaka bi. Na gode wa Allah da ya ban lafiya akan abin da ya jarabce ka da shi kai, sannan ya fifita ni akan da yawa daga cikin bayinsa. Ashe kenan mutum ya gode wa Allah kan yadda ya samu kansa. Allah ta'ala ya ce shi ya sanya ku masu mayewa a bayan ƙasa, ya ɗaga darajar wani ɓangare akan wani ɓangare. Allah ya yi haka ne don ya jarabce ku. Kai da ya bari da talauci za ka yi haƙuri? Kai ko da Allah ya buɗa maka za ka tausaya wa na ƙasa? Yanzu Allah ya jarabta ku, ku biyun kuna kan jarabawa. Wanda ya fi wahalan cin jarabawa shine wanda Allah ya hore masa. Ya fi wahalan cin jarabawa. Allah ka sa mu ci jarabawa. Don haka mu yi ƙoƙarin cin wannan jarabawa da muke ciki. Allah ya jarabce mu da azzaluman shugabanni, ‘yan kasuwa marasa tausayi, masu arziki marasa taimako, marowata. Wani abin in kana gani a wata ƙasa sai ka ce garin daɗi na nesa. To kaji, duk wanda ya taɓa zuwa Saudiya umara ko aikin haji zai faɗa maka wannan. Mutum ya zo gidan abinci ya ce mutum ɗaya zuwa mutum 1000 duk abin da suke so a basu a sa mai cikin asusunsa, a faɗa mashi nawa ne.
Sai ka zo ka faɗi abin da kake so, iya ƙarfin buƙatarka, sai za ka biya, ce a wani ya biya. Baka san shi ba, bai san ka ba, ba kai yake so ka biya shi ba ko ka mai godiya. Yana so ranar tashin alkiyama Allah ya sanya shi cikin wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi. Sun saba da alheri. Mu kuma nan muna da marowata, mamugunta. Wani kuɗin da ya sata ma ya ɗan yi kamfani a yi aiki ba zai yi ba, sai ya ruga Australia ko ya ruga can wata ƙasa, ya je ya musu abin da zai masu, su amfana, su azurta, mutanensa na cikin yunwa da talauci. Allah ka gyara shugabanninmu. Babu ko shakka ya ku ‘yan uwa masu daraja, tsanani na tsada da yake fuskantar wannan al'umma abu ne mai haɗari. Tsada fa bala'i ne, tsada abinci. To kaji, saboda al'amarin yana da tasiri akan kowane mutum da abin da ya shafi rayuwarsa. Idan ba a yi maganin wannan tsadar abinci ba, idan ba a yi maganin tsadar rayuwa ba, babu ko shakka abin zai je zuwa ga wani bala'i da abin da ba a zato ba a tsammani. Eh, Bahaushe yana ce ta malam bata wuce amin ba. Eh, iyakacinsa ya faɗa. Idan ba a magance wannan matsala ba ta tsadar rayuwa da tsadar abinci da mugu-mugun wahala da mutane ke ciki a nan Najeriya, abin zai kai zuwa ga bala'i. Yunwa bala'i ce. Muna son ku saurari wannan, masu riƙe da madafun iko, tun daga kansila har zuwa can mai gidanku shugaban ƙasa. Muna gaya muku yunwa bala'i ce, tana iya haifar da faɗuwar gwamnati. Da yawa ƙasashe an yi juyin mulki saboda yunwa. Yau da za a yi juyin mulki a Najeriya, kaso 90 za su ce madalla, ba fa kira muke a yi ba. E, amma idan abin ya faru madalla za a ce, kenan ba a jin daɗi. Ko ba haka ba? Idan aka yi juyin mulki da aka yi a Nijar, wallahi kaso 90 cewa suke madalla. Juyin mulki na Nijar cewa ke madalla, saboda ban san wani mutum mugu ba, mamugunci irin ɗan siyasa. Idan ɗan siyasa yana neman ƙuri'a ya durƙusa muku, kaga ya durƙusa wa babanka, ashe durƙusan ɗaukar rai ne. Mamugunta, maha'inta, maƙaryata, haka suke. Wallahi muna gaya muku yunwa bala'i ce, tsada a ƙasa yana iya haifar da faɗuwar gwamnati. Muna gaya muku gaskiya ne, ko ku ɗauka ko kada ku ɗauka, to dai ba kwa ce ba a faɗa muku ba. To kaji, daga ciki idan ana samun masifar tsada, to dai tana haifar da yaɗuwar rashin tsaro a ƙasa. Wani mutum ba ɓarawo ba ne, amma ya shiga sata saboda matsin rayuwa. Ba mu ce ya kyauta ba, amma da ba haka yake ba. Wata ta shiga karuwanci, wani ya shiga sata, wani ba halinsa ba ne cin bashi ya ƙi biya, amma saboda matsin rayuwa. Mutum halinsa ya canja saboda matsin rayuwa. Idan ba a magance wannan tsada ba, al'amarin yana iya kai inda ba a tsammani. Tunatarwa ce muke yi, kira ne muke yi a gyara, kuma ana iya gyarawa. Babu wanda zai kama bodar gidansa ya garkame, tunda Allah bai yi zaka rayu kai kaɗai ba. Duk wanda ya kulle ƙofar gidansa daga sauran jama'a, dole yunwa ta shigo gidansa. To kaji, ai yana daga cikin rashin basirar gwamnatin baya. Ba a taɓa yin daƙiƙan mutane marasa basira ba irin gwamnatin nan ta wuce, domin wannan duka bindin aikinta ne. Mutane na cikin yunwa, ku sake kulle ƙofa, hai ko an wahala. Wannan kuma da ya zo aka ɗora. Allah ya jarabce mu da mutane waɗanda suke ƙwaƙwalwarsu a rufe. Ga masu ilimi a ƙasa ba za a shawarce su ba. Shi faɗan siyasa bawansa yake kira mai mashi hidima kawai, ya iya ko bai iya ba, a aje masu ilimi a gefe. Duk karatun da kai a Najeriya ne kaɗai za a duba janar sama da janar 50 da aka kashe kuɗi aka koya musu sanin tsaro tun suna ƙanana har su girma, lokacin da za su amfani ƙasa, sai wani ya ce duk na muku ritaya, ku koma gida ku zauna. Sai wani ya koma kiwon kyanwa, Wani ya koma kiwon kare, wani ya koma gidan gona. An yi asarar kuɗin da aka kashe a kansa. Haka kuma ɓangaren kaza, haka ɓangaren likitoci, haka kai wannan irin ƙasa mala. Yadda ka san baƙin ciki ya kashe ka. A haka muke tafiya. Wai idan an faɗa mu ce an zage shi. Muna cikin kwale-kwale yana so ya kife. Ina na ga lokacin zagin ka? Ina gaya maka ne kwale-kwalen zai kife. Zai kife. Ba zagin ka nake ba. Ba zagi ba ne. Ana cikin wani hali. Idan aka wayi gari al'umma an ci gaba da wannan hali, za a samu yaduwan talauci. Jama'a, saboda Allah, talauci ya yaɗu ko bai yaɗu ba? Za a samu baɗala, rashin aikin yi, zaman banza, zaman kashe wando. To ko da an samu zaman banza a wurin samari, sai ka ji an yi sata. Wallahi hatta gidana a Kaduna, karfan da langa-langa nake rufe rijiya, aka zo aka sace langa-langa. Langa-langa, kwano, ina rufe rijiya aka zo aka sace. Yan ƙananan abubuwa da ake dafa abinci, wallahi duk an zo an sace su. Wallahi jama'a, tukunya an dafa abinci an aje, an sace abincin da tukunyar. Wallahi jama'a, wanda ya saci tuwo, ni wallahi na yafe masa. Wanda ya saci tuwo, wannan kasa mayunwaci ne, yunwashi ce kawai ta fita ka. Yawwa, mayunwaci ne ya sata gidan mayunwaci. To shi ne mana, kawai wani ne ya fi wani. Za a samu sata ta yaɗu. Wai ana cewa a Abuja an fara kidnapping. Abin gaba zai yi, ba zai baya ba idan ba a gyara ba. Wani ma a kama shi yana sata, a ce maka graduate ne, ya yi karatu ba aiki, kuma bai iya komi ba sai karatun nan. Gashi kuma maye a kwamfuta, ya kwashe kuɗin wancan, ya kwashe kuɗin wancan, a kama shi a kai shi SARS. Hai, subhanallahi, ƙasa irin wannan. Daga nan abin da zai biyo baya, ai ta samun rashin lafiya marasa kan gado da nau'i nau'i na ainihin miyagun halaye, abin da zai kai ƙasa ta rushe. Allah ka tsare ƙasarmu daga rushewa. A yanzu dai halin da ake ciki, ₦100,000 ba ta iya riƙe ta zuru, bare gwauro da ya saba ci ya ƙoshi. Ta zuru, ₦100,000 ba ta riƙe shi a wata. Ta zuru wanda zai shigo gida ya zuru zuru ko ya samu abinci, 100,000 ba ta iya riƙe mutum shi kaɗai a yanzu a wata guda. Ya sha ko kuma ya gani, kokon safe, kokon rana, kokon dare. Nawa ne 100,000? Mutum nawa ake biya 100,000? Mutum nawa? Ka kwashe budget na ƙasa kusan kaso 40 ka ba 'yan majalisa. Waɗannan su ne maƙiyan al'umma na gaske, maƙiyan al'umma ne ta 'yan majalisunmu. Kai kana da ɗan majalisa ne? Shi ɗan majalisa ne na 'ya'yansa da matarsa. Ko baka gane ba? Ba ɗan majalisan ka ba ne. Je ka nemi ɗan majalisa kan za ka nema. Waɗannan mutanen ba ruwansu da kai. Shi yasa kwanan nan da aka yi zaɓen cike gurbi fa, mutum nawa aka kashe a wurare saboda wannan kujer. Ɗan majalisa a gan shi yana yawo da bindiga, yana iya kashe kowa don ya tafi majalisa, saboda ba aiki za shi ba. Kai ma ka samu da zai kai shi. Siyasa, waɗanda Allah ya taimake su suka rabu da demokradiyya, sai Allah san barka. A mu muna wa Nijar murna wallahi, sun rabu da bala'i. Duk waɗanda suka rabu da 'yan siyasa, a gode wa Allah. Ba dai 'yan siyasa ba za ku bi Allah ba, to za mu yi ta roƙon Allah ya kau da ku. Mu ta roƙon Allah ya kau da ku, ya kawo wanda zai tausaya al'umma zuciyarsa. Allah ka haɗa mu da shugaba mai tausayi wanda zai ji kan bayin Allah. Ƙasa mai arziki, kamar ka ɗaga kowane dutse ka ga arziki. Haka Najeriya Allah ya ta da arziki. Amma ka ga ɗan Najeriya ɗan shekara 30 ya yi furfura kamar kakanka. Shekara 30 ko ina furfura ce. Me yasa? Yunwa, talauci, tashin hankali. Allah ka gyara zuciyarmu.
Shinkafa ba buhu ba, mudu naira 2,000, wallahi har 3,000, ya danganta da irin shinkafar. Mudun shinkafa, mudu guda har 3,000 yana kaiwa. Wannan bala'i ne, masifa ce. Shinkafa tuwo mudu 2,000, 2,500, bala'i ne wannan. Idan kun ci gaba a haka, ƙasar tana iya durƙushewa. Taliya ita ce talaka ke iya saya, ƙwara ɗaya 600, ita ce aka raba lokacin zaɓe. Mutane sun karɓi taliya, yanzu kuma suna ninka kuɗin taliya. To kaji, da lokaci duk zan muku bayanin kuɗin abinci dalla-dalla. Jiya nake karantawa a wata kasuwar ƙauye a wata jiha daga cikin jihohin Arewa, a kasuwar ƙauye ana sai da buhun masara 68,000 zuwa 70,000. Idan aka bai kuɗin mota ya zo nan, me kake tsammani? Ya talaka zai yi? An yi magana ka ce wai a daina haihuwa 'ya'ya da yawa. Haihuwa ba matsala ba ce, abin da muke da shi a ƙasar ma ya mana yawa. A'a, ɓarawo muka samu ya tattara na mutane da yawa, ɗan tsako samu ka ƙi dangi. In ba haka ba, abin da muke da shi ya ishi kowa, ya mana yawa. To kaji, ƙasa mai arziki, ɗan ƙasa masu talauci. Allah ka rufa mana asiri. Talaka yana cikin halin ha'ula'i akan abinci da wurin zama, gidan haya da abin hawa. Mutum ya tashi aiki koma gida a ƙasa, saboda in ya ci gaba da shiga mota ƙarshen wata akwai kes. Don haka yana tafiya yana zufa, ya je a mota ya dawo ƙasa, kuɗin mota ya gagara. Hakanan tufafi, hakanan magani. Duk wanda ƙafar shi ta je asibiti sai dai a mai Allah ya sauwaƙe. Mu abin da muka sani, Allah ta'ala ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata rai a bayan ƙasa face abincinta na hannun Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha, Allah ya san inda ya aje ta wannan halitta. Allah ya san matabbatarta. Duk yadda za ku yi 'yan siyasa, ku sani mutane sai sun ci abinci. Ni ban san wani mutum ba mai fuska biyu a duniya kamar ɗan siyasa. Fuska biyu. To kaji, fuska biyu. Idan yana neman ƙuri'a ka, yadda ka san sahabi in yana magana. Idan ya hau, ganin shi ba kwa ƙara yi, duk da kuma ba ku da zuciya. Mutum ya cuce ku, ya dawo ku karɓe shi. Akwai wanda in ya shigo garinku, kada wanda ya tashi daga inda yake, ku mai da shi shi da banza don ɗaya, da ya banzan ne, ku banza da shi. Duk wanda ya mai da ku ba kowa ba, ku mai da shi ba kowa ba. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Wata rana manzonmu Annabi Muhammad yana cikin masallaci, sai ga wasu mutanen ƙauye suka zo, ƙafa ba takalmi, wasu babu riguna, riga a yayyage kaca-kaca, kansu duk ƙura, cikin talauci da tashin hankali sun baro ƙauye saboda talauci. Da maza Allah ya dube su, manzon Allah shugaba ne mai tausayi, yana kallon su sai fiskarsa ta canja daga walwala ta koma cikin kunci. Ransa ya ɓaci, ya duba halin da mabiyansa ke ciki. Nan take kira ladaninsa Bilalu. Bilal, a kira sallah, ba lokacin sallah, mutane su taru, a yi kiran sallah, a ba da sanarwa, a taru. Mutane suka taru. Manzonmu Annabi Muhammad ya karanta ayar farko cikin Suratul Nisa'i. Allah inda yake cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halice ku daga rai ɗaya. Asali kakanmu ɗaya shine Annabi Adam. Dukkanmu ‘yan uwan juna ne, mugunta ce kawai muke wa juna, amma dukkanmu ‘ya'yan Annabi Adamu ne. Wanda ya yi ku daga rai ɗaya, har ya kai inda Allah ta'ala yake cewa, Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi. Ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya da sunansa, kuna a taimake ku da sunan Allah, kuna rabewa da sunansa don biyan buƙatar ku. Wal arham, ku ji tsoron zumunci, kada ku yanke zumunci, kada ku yanke zumunci. Bayan annabi ya gama wannan kira, sai aka samu wani mutum ya tashi ya shiga gida, ya zo da abincin da ke gidansa, ya ɗauka ya bayar a matsayin nasa taimako. Wannan ma ya ba da nashi a matsayin nasa taimako, sai kowa ya ci gaba da kawo taimako, ana taimakawa wa'annan mutane. Nan take manzon Allah ya fara fara'a, fuskarsa tana walwala, ya ji daɗi da aka fidda wasu daga cikin bala'i, an fidda wasu daga cikin talauci. Wannan fa wasu mutane ne kaɗan, ba duka ƙasar ba ce. Yanzu ko a Najeriya har ƙasan Yarbawa ana zanga-zanga saboda masifar talauci. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ya ja kunnenmu ya ce kun ga kafirai ɓangaren su masoya ɓangare ne, suna jin kan juna. Allah ya ce idan ba ku ji kan juna ba to za a samu fitina a bayan ƙasa da ɓarna mai yawa. Don haka taimakon juna da kafirai suke yi, ƙasashen kafirai, ta fuskar kasuwanci, ta fuskar sana'a, asibiti da abinci, mu ya kamata mu wannan. Lokacin corona a titi kake ganin abinci a ƙasashen kafirai, amma mu fa sai gwamna ya matsa a kulle mutane a gida, ko garin rogo babu. Ka ji azzalumi, shi kuma yana gidan gwamnati da abinci. Haka aka yi lokacin corona, i kulle mutane a gida, ko garin rogo babu. Wai sai mutum ya je ya saka taliya ɗaya da rabin mudun shinkafa a cikin wata 'yan leda a silin ɗinta, sai a rubuta palliative ne ko menene, wani turanci baki. To ko ni ban cinye wannan bare iyali na. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce muminai a wajen jin kan juna da tausayin juna kamar gini ne, sashe yana ƙarfafan sashe, kamar gangan jiki ne, in wani wuri ya taɓu ɗaya gefen ma ya taɓu. Allah ka ba mu ikon taimakon juna. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce arrahimuna, masu jin tausayi, shugabanni ku ji wannan, ‘yan kasuwa ku ji wannan, ya ku jama'a kowa ya ji wannan. Arrahimuna, masu tausayin juna, yarhamuhumur Rahman, Allah mai tausayi zai tausaya musu. Irhamu man fil ardi, ku tausaya wa bayin Allah da suke ban ƙasa, yarhamukum man fis sama, wanda ke sama zai tausaya muku. Wallahi idan aka taɓo Allah, ruwan da ake ma sai a daina, sai mu ga ta tsiya, ruwan ma ya riƙe. Ba dan yara ƙanana ba masu karatun ƙul huwallahu ahad da dabbobi da ‘yan ba ruwa na, in dan mu ne ruwan ma sai Allah ya riƙe abunsa, in ka isa kai ruwan. Shi yasa Allah ya ce a tambaye mu, idan Allah ya riƙe ruwansa na sama, na ƙasa ka zo ginin bohol ba ruwa, wa zai zo muku da ruwan da za ku sha? Malam, Allah da tausayi yake. A cikin tausayin Allah muke duk wannan shegantaka da ake yi, cikin tausayin Allah yake. Ruwan da ke ƙasa na Allah ne, na sama na Allah ne. Kai ko abinci ka shuka, in Allah bai so ya fito ba, wallahi bai fitowa. Amma kuma Allah ya ce ka yi ka ƙi. Wallahi mu kiyaye kanmu ko mu kiyaye Ubangiji. Allah ka gyara zuciyarmu. Ya ku ƴan uwa masu daraja, mu sani cewa manzon mu Annabi Muhammad ya yi kira gare mu wajen ba juna gudunmuwa. Daga ciki, ko da ceto kake iyawa ka ceci ɗan uwanka, ceto ya shiga wani hali ka tsaya masa ya fita. Shine annabi ya ce man kana fi hajati akhihi, wanda ya tsaye wurin ganin buƙatar ɗan uwansa ta biya, kana Allahu fi hajatihi, shi ma Allah zai tsaya masa lokacin da yake neman a taimake shi. To kaji, tsakanin ina zaune da wani a mota wannan a satin nan da ya wuce a Kaduna, a cikin ƙasa da awa ɗaya mun samu waɗanda suka zo wajenmu suka yi bara sama da mutum 100, yara da mata, wata ma da 'ya'ya. Na ce mishi kaga wannan masifa in ta ci gaba akwai kes a nan gaba, in ta ci gaba.
Saboda me? 'Yan siyasa ba ruwansu da wannan matsala. Duk sun sace kuɗin waɗannan. Waɗannan da kaga suna baran nan duk masu kuɗi ne fa in za a yi rabon gaskiya. Kowa mai arziki ne. Amma wani mutum ɗaya mai ya tattara ɗan tsako samu ka dangi. Allah ya tausaya mana. Maza Allah ya ce man nafasa an muminin kurba, wanda ya yaye wa ɗan uwansa mumini baƙin ciki, Allah zai yaye masa baƙin cikin duniya da lahira. Wanda ya yalwatawa wanda ke cikin kunci, Allah zai yalwata masa nan duniya, kuma Allah zai yalwata masa a lahira. Zan rufe mana da addu'ar Annabi Muhammad. Saƙo zuwa ga 'yan kasuwa, saƙo zuwa ga shugabanni. Idan baka gane ba, tun daga kan shugaban ƙasa Bola Tinubu har zuwa gwamnonin Najeriya kakaf, musulmansu da kafuransu, har zuwa ciyamomi gaba ɗaya da masu unguwa da sarakuna da duk wanda yake shugaba, wallahi ya saurari wannan. Kuma addu'a ce daga bakin manzonmu Annabi Muhammad. Annabi ya daga hannu ya ce, Allahumma, ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jagoranci wani yanki na al'ummata, fashakka alaihim, sai ya tsananta musu, ya takura musu, Allahumma fashkuk alaihi, ya Allah ka matsa masa, ka takura masa, ka kuntata masa. Annabi ya wannan addu'a, ba sai ka ce amin ba, mala'iku sun gama ishirunka. Manzon Allah ya ce, ya Allah, duk wanda ya jagoranci wani yanki na al'ummata ya takura, ya matsa, ya kuntata masu, ya Allah ka kuntata masa. In ji manzon Allah. Ba in ji ni ba ne, ba ni na karzo man ba, iyakaci na rataya. Magana ce daga manzon Allah. Sannan annabi ya ce, wa man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya shugabanci wani yanki na al'ummata, faraffaqa bihim, sai ya tausaya ya ji kansu, Allahumma farfaq bihi, ya Allah ka ji tausayinsa, ka ji kansa. Karatun duka ya ƙare a nan. Dubara ta rage ga mai shiga rijiya, in ya so ya tafi taka, in ya so ya tafi zanne, amma dubara ta rage gawa ga mai shiga rijiya. Wannan addu'a ce annabi ya karkace, ai an matsa ana zagin shugabanni. Zagi na me? Ba iya wa'azi ba, ba daga gare ni ba ne, wannan dai daga manzon Allah ne. Yawwa, in kana da magana ko gyara sai kai, wanda zai yi gyara sai wa annabi gyara. Zan maimaita ne dan ka san me magana. Shine Annabi Muhammad, shine mai wannan magana. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 1828, ka je ka duba. Duk wanda ya tsananta wa al'umma, annabi ya ce Allah ya tsananta masa. Yawwa, maimaitawa ne kawai nake yi, kuma ko za ka mutu sai na maimaita. Tunda annabi ya faɗa, ni kuma mabiyin annabi ne. Muna cikin wani hali a Najeriya, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya tausaya mana. Waɗanda suke kwana da yunwa, ya Allah ka ba su abin da za su ci. Waɗanda suke kwana da yunwa, wanda na san da yawa kun gani, ana bidiyon wani bawan Allah da shi da 'ya'yansa biyar da matarsa suna cin ganyen dankali. Wallahi ina kallon wannan bidiyo ina hawaye. Gwamna, ka bari a je lahira a haka, za ka sani, wallahi za ka sani. Muna roƙon Allah ya tausaya ma waɗanda suke kwana da yunwa. Allah ya tausaya mana. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ƙara mana albarka a cikin wannan ƙasa. Mu talakawa da muke cikin halin ƙaƙanikayi, Allah ka ƙara mana haƙuri. Allah ka ƙara mana haƙuri. Waɗanda suke zanga-zanga, Allah ya huci zuciyarku. Allah ya sa ku bari. Zanga-zanga ba manufa ba mafita bace. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ƙara mana haƙuri. Shugabanninmu, Allah ka ba su ikon gyarawa. Allah ka ba su ikon gyarawa. Waɗanda ba su da rabon gyara, Allah ka canja mana su da hanyar da ta dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.